Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da wannan lokaci. Sanar da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta CMF 001 TV. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha, ka daure kai mana ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawa. Ina yi wa kowa barka da safiya, sannan ina yi mana barka da wannan rana ta ranar Litinin. Allah Ubangiji ya haɗa mu da alkhairin da ke cikin wannan rana. To insha Allahu yau zan mana bayani dangane da wallet nan mai suna ave.ai, wanda wajen ta ce masu trading, ta masu trading ce, don ta fi sauƙi wajen yin trading, buy ko sell na any tokens. Ta fi sauƙin amfani da sauƙin wa'insu abubuwa sosai da sosai, kuma in ce 100%. To zan yi mana bayanin yadda ɗan ƙalilan daga cikinta, yadda za mu yi registration da kuma ko in ce yadda za mu yi creating wallet da kuma trading a cikinta insha Allah. Sannan kafin mu je kan aikinmu, insha Allah ina gabatar mana da wani sabon token wanda yana nan yake a ƙoƙarin fitowa mai suna Ant token, wanda wannan Ant token ɗin gaskiya za a samu matuƙar alkhairi a gare shi, wanda insha Allah muna sa ran gobe da misalin ƙarfe 1 kenan namu na dare za a yi launching ɗin shi in Allah ya yarda, date 20 ga watan 6, shekara ta 2023. Yawwa, ko ne haka ne. To Allah ya ba mu sa'a. Sannan kuma akwai group wanda muka buɗe na free signal wanda yake a ƙarƙashin core blockchain wanda za mu ringa ba da shi. Kuma gaskiya ana matuƙar samun alkhairai masu ɗimbin yawa dangane da wannan abu, kuma za mu yi guiding ɗin mutanenmu sosai da sosai saboda su ma su samu abin da ake samu. In mutum ya mai da hankali insha Allahu kuma ya bi tsare-tsaren yadda za a koya mai yadda zai bi wannan al'amura, yadda zai fara a trading ɗin nan, insha Allahu zai samu alkhairai masu ɗimbin yawa gaskiya sosai da sosai, saboda muna iya bakin ƙoƙari wajen kawo abubuwan da za su amfani al'ummarmu, kuma su samu tagomashi, su samu abin da za a samu ana juyawa har ma a yi biyan buƙatu da shi. To bara in ɗan yi mana showing ɗin wannan token wanda a yanzu haka bai shiga kasuwa ba. Kun gan shi nan, Ant token, wanda total supply ɗinsa gaba ɗaya 15,000 ne. Ga total supply ga shi gabaki ɗaya 15,000 ne. Sannan kuma wannan Ant token, tsarin da yake kai ba wani dogon bayani zan mana ba. Gabaki ɗaya wallet ba so ma ko wallet guda ɗaya ta mallaki sama da guda 1,000, ba ta iya mallakar sama da guda 1,000 ba. Iya in ya kai 1000, iya abin da wallet guda ɗaya za ta iya mallaka kenan. To a taƙaice, ga duk wanda yake neman wani ƙarin bayani ko kuma kasancewa tare da Crypto Miracle Family domin samun free signals da kuma wasu ilimin na daban da kuma abubuwan da suka danganci airdrops da dai waɗansu al'amura da suke alaƙa da cryptocurrency, za ka iya yin joining da wannan Telegram group namu da WhatsApp group namu, wanda insha Allah zan mana dropping ɗin link a ƙasan description na wannan bidiyo. Yawwa, abinda za mu fara yi da farko idan ka tashi, bara dai in yi wannan ɗinta, in shiga cikin multiviral saboda abin ya fi mana sauƙi. Mutum yana tashi, abin da zai fara yi, ya fara shiga a cikin Play Store ko kuma App Store ko kuma browser, ka je ka yi downloading ɗin ave.ai. Bara mu je mu yi wannan ɗinta, adding ɗinta a multiviral saboda ta tasan mana kamar a time ɗin muka yi a install. Yauwa, ga ta nan, bara mu yi adding ɗinta. Yauwa, in ka shiga ko Play Store ɗin ko Chrome ko App Store ɗinka, za ka ganta. Sorry, sun sa mana wannan talla. Bara ya gama, bara ya gama.
Yawwa, za ka ganta a kamar wannan haka, haka wannan ɗinta yake, logo ɗinta. To sai ka yi installing ɗinta. Bara sun sa mana wannan tallan shi ma bara ya ƙare. Wato bara ta yawwa, da zaran ta riga ta buɗe maka, abin da ta fara kara nuno ma kenan a cikin wayanka. Sai mu danna nan inda aka sa "Click here, create wallet". To in muna so za mu creating wallet, wannan duk bayanan wayansu token token da za ka gani a ciki ne. Abin da za mu yi kawai, muna shiga wallet ɗinmu, za mu dawo kan nan inda aka sa wajen wallet ɗin nan, sai mu yi clicking ɗin shi. Bayan mun yi clicking, ga nan gurin inda aka sa mana "Add wallet", sai mu danna add wallet. Gashi inda suka sa mana a create wallet, import wallet, a observe wallet. Wannan create wallet za ka yi creating ɗin new wallet ne da passphrase ɗinka da komai. Wannan import wallet, in kana da wata wallet da ka ga za ka iya adding ɗinta a ciki, za ka iya ɗauko passphrase ɗinta sai ka sa a ciki. Shi kuma wannan observe wallet, shi kuma za ka iya ɗaukan, kamar in ce kana da ka yi creating wallet a wani guri daban kuma kana da passphrase ɗinta, to za ka iya zuwa ka je ka ɗauko wallet address na ko BNB ko Bitcoin dai wanda kake so ka using da shi. Sai ka ɗauko, sai ka danna nan gurin. Ka danna shi, sai ka zo sai ka sa musu wannan wallet direct. Za ka ga duk wani balance ɗinka da wayansu abubuwan ka da suke kan wancan wallet ɗin sun riga sun dawo nan gurin. To abin da za ka yi ga wayanda suke a bisa za su create new wallet, sai ka zo ka danna na farkon nan inda aka sa create wallet. Bayan ka yi create wallet, za ka zo nan abu na farko sai ka sa a set, aka sa set wallet name. To kaga misali kamar mu sa crypto, kowa fa ya sa sunan da yake ganin dai mai da yake mai Miracle Family. Yawwa, sai nan aka sa mana mu sa password. Za mu iya sa kamar mu sa farko ya zama na capital haka, mu sa yadda yanda kai ra'ayi dai, mu sa crypto 1234. Nan ma sai mu ƙara sa crypto, abinda muka sa da farko, crypto 1234. Na ga kamar na ɗan yi kuskuren rubutu, bari in ƙara gyarawa. Crypto again dai. Yawwa, sai kuma ka sauko nan ƙasa. Nan kun gani gabaki ɗaya duk wani network da ka sani na su Ethereum, zkSync ko Arbitrum, OKX da duk sauransu, su BNB su waye, za ka iya amfani da shi. In ka sauko wannan na biyun kuma Tron, only Tron ne kawai, ba zai aiki da wannan ba. In ka sauko nan shi ma only su, za ku ga su wallet shi ma only su ne. To in ka gama sai ka bar shi a na saman nan ya zama gabaki ɗaya kowane kalan network. Sai mu dawo kan nan gurin inda aka sa confirm, sai mu danna confirm. Sorry, to sun ce password ɗin da muka sa ina ga ba mu sa daidai ba, akwai inda muka yi kuskure. Za mu ƙara wannan ɗin nan. To sai mu danna har yanzu dai. Na zuwa 1 2 3 4. Sai mu gwada an ƙara maimaita na ƙasan nan. 1 2 3 4. Yawwa, to gashi nan yayi. To ga wayansu duk wayansu bayanai da ya kamata mutum in ya san zai iya tsaya ya karanta. To ni ba sai na tsaya na duba su ba, kawai za mu zo mu danna inda aka sa confirm ɗin nan. In muka danna confirm, gashi nan suna ce mana creating wallet. To nan gashi nan sai mu zo kan nan abubuwan kawai mu daddanna su haka, mu danna, mu danna. Gashi nan sun ba mu passphrase. Passphrase ɗin nan za ka iya danna ƙasan nan kai kwafi. Sannan bayan nan ka tabbatar ka nemi littafi ka rubuta su, ko ka nemi wani guri ka ajiye su ka adana su. Sannan ga waɗansu rubutuka su ma da suka tsaya, za ka iya tsaya ka karanta ka duba. To ni saboda bana son bidiyon ya wani tsayi, shi yasa ba zan tsaya mana bayani akai ba. Ga nan gurin aka sa mana inda aka sa mana backup complete verify, sai mu danna shi. To.
To wannan passphrase ɗin da suka bamu, za mu tsaya mu duba, sai mu ringa dubo komai da komai, mu tsaya muna sawa. Bara ina zuwa. Idan ka already kawai idan ka riga ka ɗauki abubuwan ka na passphrase, sai ka duba number one wanne ne, sai ka duba cikin nan kaza da kaza kaza kaza, ka duba, sai ka misali kamar a ce number one link, sai ka danna link. Aka ce number two wanne ne, sai ka danna wannan, wanne number three, haka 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 haka. In ka riga ka gama sawa complete, to sai ka zo ka danna inda ka sa confirm. Kana danna confirm ɗin, insha Allah za ga wallet ɗinka ta buɗe. To ni bara in koma kan wallet ita wacce nake amfani da ita. Bara in koma kan wallet ɗina saboda nuna mana yadda kuma za mu yi swapping. To already da ka riga ka gama buɗe wallet ɗinka, za ka ga wannan ta kawo ka, misali za ta buɗe ma nan. Already da ta riga ta gama buɗe ma, da ka gama creating ɗin wallet ɗinka, ko ta kawo ma nan ko yana ta kai ka, in ka sauko ƙasa a nan gurin za ka ga inda aka sa wallet, za ka danna kan wallet ɗinka, za ka ga sai ka zaɓi kan network. Za ka ga adadin balance ɗinka da yake a nan, za ka gan shi 00, ga sunan wallet ɗinka za ka same shi a sama da kuma wallet address ɗinka. To sai ka samu in ka danna kan nan gurin inda aka sa ko, za ka iya selecting ɗin any network da kake so. Ga BSC, ma'ana BNB kenan, ga Ethereum, ga Arbitrum, ga ko ga Chain, ga Optimism, ZK Sync da sauransu dai, ga sunan barkatai, suna da yawa sosai, ga sunan barkatai. To kowanne kake so kai amfani da shi, sai kai selecting ɗin shi, ya danganta da wanda kake so kai amfani. To mu amma nan za mu yi amfani da na Core ne. Kai ma na Core ne kake so kai amfani da shi, already ba sai kai wani adding ɗin wallet na Core ba, kawai za ka danna kansa ne. Kana danna kansa zai riga zai wannan ɗinka. To bayan nan abin da za ka yi, me abin da za ka yi, sai ka dawo baya haka. Misali ka samu token kana so ka yi, misali in ci za ka siye shi, saboda gaskiya wannan ta fi daɗin yin mu'amala dangane da siye da siyarwa na wani trading da su waye waye waye. A nan za ka iya ganin candle tafiyar token da saukarsa, tashinsa da waye ɗinsa, adadin liquidity da shin an yi verify ɗinsa da wasu waye waye duka. Sannan next, misali bara mu je mu gwada za mu siya wani token. Misali kamar in za ka siya token, sannan inda ka ga alamun wajen search ɗin nan, sai ka danna. Bayan ka danna, sai ka zo ka rubuta sunan token. Bara mu gwada akan, bara mu ga wani token za mu gwada trading akan shi. Misali bara mu gwada akan CMCT. To wancan token ɗin bai riga an yi launching ɗinsa na Ant ba, da mun gwada a kansa. To in ka riga ka zo nan, majority za ka ga duk wani token da za ka riga ka yi searching ɗin sunansa, za ka gan sun fito ma barkatai da yawa bululu. To abin da za ka yi zai fi ma sauƙi, wanda ba zai dinga dagula ma lissafi ba, ka nemi contract address na token, contract address na token, contract address. Da ka nemi contract address ɗin token, in ka zo kamar yadda ne mana ɗazu, sai na yi copy ɗin contract address na Ant, sai na yi pasting. To idan ka yi pasting na wannan contract address na wannan token a nan gurin, a nan saman, kawai za ka danne shi. In ka danne zai nuna ma pasting, sai ka yi pasting. Misali kamar haka, na danne sai gashi pasting, sai in danna in yi pasting. Ina yin pasting, kun gan shi ya nuna min iya Ant kawai, Ant token kawai, shi shi kaɗai. To in kuma zan zo in misali bara in yi searching da sunan Ant, ku gani token nawa zai nuna mun a nan gurin. Kun ga abin da ya nuna mun, kun gan su, ya nuna mun su barkatai, ga su nan bila adadin. Akwai Ant na kan ko, akwai waye, akwai na kan BNB, akwai waye, akwai waye. To abu mafi sauƙi ga misali musamman 'yan koyo wanda ba su saba amfani da ita ba, sai su duba a kan contract address kawai, su nemi contract address na kan token kawai su yi amfani da shi. Wannan shine. To mu yanzu bara mu jarraba siya, mu sai CMCT. Shi ma token ne mai kyau sosai, shi ma zai iya siya ya holding ɗin shi. Misali yanzu yauwa, already idan ka riga ka danna kan token ɗin, abin da zai kawo ka zai buɗe ma nan gurin. Za ka ga ga yanayin tafiyarsa, ga yanayin tafiyarsa. Za ga bara mu sashi a kan this wannan one minute ɗin nan. To kun ga ya riga ya ma sauko yanzu, gashi ne yana kan ƙoƙarin tashi. Farashinsa 0.2 dala. Ga yanayin candles ɗin shi, ga yanayin tafiyarsa da ya riga yake. Sannan a kan nan gurin ga inda za mu sauko nan ƙasa, inda za mu ga an sa ga liquidity, ga trade, ga hold. Wannan su ma duk bayani ne akan su, wani dogon bayani ne, amma ba za mu tafi already kawai mu danna akan trade.
Za ka ga adadin me aka fi a kansa ko adadin tafiyar yanayin yanda me zan kira abun a yanayin siye da siyarwansa. Gashi nan kowane token, mutanen da suka fi yawan siya, a yawan siya shi yake sa token yake tashi, haka yawan siyarwa shi yake dumpa token kowane iri, ko token ko coin kowane iri ne. Sannan a nan gurin kuma again in ka gurin ka danna inda aka samu ɗin nan, bana son wallahi bidiyon yayi tsayi. Za ka ga a nan za ka ga adadin siyar da kai kuma ga adadin siyarwar da kai. Nan kuka yi la'akari, na siya na dala 12, sannan na siyar da na dala 10. Abin da ya faru kenan, na siyar dala, na siya na dala 12, na siyar da na dala 10. A nan gurin me lissafin da za ka yi? A nan gurin kai ka siya na dala 12, sannan ka siyar da na dala 10. Shin sai ka duba balance ɗinka, complete balance ɗinka, a complete ɗin shi, ka siyar da shi baki ɗaya wanda ka siya, sannan na dala 12 ka siya, sannan sai ka siyar da shi complete sai baka dala 10. Kaga ka faɗi wajen 2 dala kenan, ka faɗi kusan 2 dala. Wannan ma 2.5 dala kenan, ka faɗi kusan 2.5 dala. To amma ni fa ba siyar da shi ne duka ba, na sai na tsakuri wani abu daga ciki ne na siyar, dan a yanzu haka na samu kusan an samu alkhairi sosai da sosai dangane da wannan token. To a nan gurin kuma in ka dawo kan nan gurin, wannan suna AB ɗin nan akwai bayanai sosai a kanta. A nan gurin in ka dawo za ka ga a nan gurin ga wannan a total supply ɗin shi shine gashi nan, ga coin market cap gashi nan kuma total supply ɗin shi guda 666. To already bara mu tafi direct kawai kan yanda za mu je mu siya. Za mu sauko nan ƙasa inda aka sa ga buy ga sell, sai mu danna kan buy. Misali bara mu danna, mun danna kan buy, bara ta ɗauke mu. Yau bara ta gama buɗe mana. Yawwa, idan ta kawo ka kan nan wajen buy, gashi nan za ka gani akan buy. Za ka ga token ɗin da za ka siya gashi nan shine a sama, sannan kuma ga abin da kake so za ka siya da shi, ko da ko kenan. Mu bara mu canza, sai mu danna, sai mu kan koma da ko muke so mu siya. Gashi nan ya koma ƙasa. Sannan duk siyan da kai a nan za ka dinga ganin transaction history ɗinka, ga adadin abin da ka siyar, ga adadin abin da ka siya, ga adadin abin da suka baka, ga adadin waye. Wannan shine. Sannan sai mu sauko ƙasan nan, misali za mu siya na 0.5. To in muka ce za mu siya na 0.5, sai mu rubuta adadin balance ɗin da za in siya za mu rubuta shi ne ta ƙasa. Ya zama na token ɗin da za mu siya da shi yana ƙasa. Kamar kun ga ko gashi nan shine a ƙasa, mun sa na 0.5, shine suka ce za su ba mu wannan CMCT ɗin 2. Bara ya buɗe, bara ya gama wannan. Yawwa, gashi nan 2 point za su ba mu guda biyu kawai. To sai mu da kusan ƙasa nan inda aka sa buy kawai, sai mu siya, mu danna kan buy. Gashi nan suka ce mu confirming, sai mu danna kan confirm. Yawwa, sai mu sa kuma passport ɗinmu da muka yi creating ɗin wallet ɗin da shi, mu tabbatar shi ma mun riƙe shi a kai, sai mu danna confirm. Yawwa, to kun gani mun sai na 0.5, kun ga sun ba mu 2 point something. To muna duba kan balance ɗinmu, kun ga ga balance ɗinmu a nan gurin mun riga mun gan shi. Idan kuma ka siya za ka iya yin back, sai ka fita ga baki ɗaya, ka fita ka koma kan wallet ɗinka. Misali mu dawo kan wallet, za ka ga a token ɗinka ya riga ya zo nan gurin. To bara mu ƙara refreshing. To ana ga wannan yanayin network ne, amma kana siya za ka gan shi ya sauko nan wajen nan a adadin tokens ɗin da kake da su a nan gurin. To idan kuma kana so ka siyar fa, misali ka bi ka ga ya baka riba kana so ka siyar, sai mu ƙara koma kai the same yanda muka siya haka za mu je mu siyar. Duk tafiyar abu guda ɗaya ce. Sannan misali kun ga yanzu na je na siya na 2.5, mun mu dawo kan trade ɗin nan again zan ga akwai wallet ɗina a nan gurin, ga adadin ga wallet ɗina, ga na siyan da na yi, inda ya riga ya siya mu gan shi a nan gurin. Sannan yanzu in muka dawo za mu je mu kan mu ce za mu je mu siyar, mu danna kan sell, sai mu zo a kan nan mu sa da wani token so mu siyar. Nan za mu iya selecting any token wanda muke so mu siyar, ga sunan, ga sunan, ga sunan barkatai, amma bara mu sa kan code mu kawai. Sai mu zo nan gurin, in kamar 25% kake so ka sayar daga ciki, 50, 75 ko kuma 100%, sai mu zama da shi mu sa a nan kan 100%. Yawwa, kun Ga suka ce za su ba mu guda 0.4 ko abinda zai buga mana kenan. Kun ga a lokacin da muka siya muka siyar, saboda gas fee ɗin da za a caje ka shine, kun ga yanzu an caje mu kusan 0.2, bai ma kai 0.2 ko aka caje mu na gas fee ɗin da aka caje mu kenan, na 0.1 ne ma na transaction ɗin da muka. Yanzu muka ce za mu danna cancel, mu ce za mu sayar da shi, mu danna cancel, confirm. Yawwa, yawwa. To already kun ga sun sa mana trade success. Kun ga yanzu mun siyar da shi already, yanzu mun zo mun siyar da shi. Kun ga mun zo mun siyar da shi kenan. Nan ga adadin abin da muka siyar, ga adadin kuɗin da suka bamu. In muka back a gefe muka ƙara koma baya, za mu ga a kun gani ga wallet address ɗin mu again a nan gurin mun zo mun siyar. Kun ganta ta nan, abin da muka zo muka siyar da shi. Kun ga siyarwar da muka yi, kun ga ya ɗan sa token ɗin ya ɗan yi candle ɗin ya ɗan yi ƙasa kaɗan. Kun ga ya sa duk candle ɗin ya ɗan yi ƙasa kaɗan, ya ɗan yi ƙasa saboda mun riga mun siyar. To wannan shine yanda za ka yi cve.ai, wanda yanda za ka yi amfani da ita. Wannan shine a taƙaice, a takaicen takaicewa. Allah Ubangiji ya dafa mana, Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, Allah ya shige mana gaba a dukkanin lamuran mu da dukkanin abubuwan da muke yi. Allah ya shige mana gaba, Allah ya dafa mana. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha, ka daure ka danna alamar subscribe da ƙararrawa, sannan ka yi mana liking, ka yi share domin 'yan uwa da abokan arziki su riga su amfana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.